Akwai lafazi da aka ce an tambayi ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lafazi na farko da aka tambaye su waye waɗannan guda ɗayan ya Rasulullahi waɗanda ka ce su ne tsiratattu. Akwai inda aka ce manzan Allah ya ce humul jama'atu, humul jama'atu. Akwai inda aka ce da aka tambayi ma'aikin Allah su wane ne su, ma'aikin Allah ya ce humus sawadul azamu, as-sawadul azamu. Akwai inda aka ce da aka tambaye su waye su, aka ce ma'aikin Allah ya ce shine ma ana alaihi wa ashabi. To su duk ba wanda ma suke jin daɗi irin wannan ɗin, ma ana alaihi wa ashabi. To ma ana alaihi wa ashabi, menene ma ana alaihi wa ashabi? Menene ma ana alaihi wa ashabi? Wannan karnukancin duniyar da suke yi shine ma ana alaihi wa ashabi ɗin? Ni ban taɓa ganin waɗanda ba sa ƙoshi da abin duniya irinsu ba. A karɓi na Saudiya, a karɓi na Kuwaiti, a karɓi na Qatar, kuma a zo a karɓi na federal, a karɓi na jiha, a karɓi na ƙaramar hukuma, a karɓi na biloniyawa ne, a karɓi na biloniyawa ne, a karɓi na miloniyawa ne. Abu na talakawan ma su ma ba a tausaya musu ba, a ji kansu ba, daidai da fatin raguna kuma ba su bakku da su ba, sai sun tarkace. Duk masallaci sai an ajiye masa katon akwatu wanda za ku yi ta zura musu. Wannan shine ma'ana alaihi wa sahabi ɗin. Addinin bara, addinin haɗama, addinin handama, shine ma'ana alaihi wa sahabi? Ko ko addinin fitsara, su zage kowa, su ci mutuncin kowa, su casa kowa, su keta irlin kowa, ran da duk ta haɗo su da wani daidai su ya ɗanya kushe su ko ƙaƙa, kadda ‘yan ɗan wasan kwaikwayon nan su ji labari. To social media fa aran nan ba lafiya, ba lafiya. Yanzu haka za a dinga zagin malamai, yanzu haka za a dinga cin mutuncin malamai, yanzu haka za a kowane ɗaya a cikinsu in ka ajiye shi mujalladai za a tattara na cin mutuncin da yau malaman musulunci. Amma saboda fitsarar ta ishe su, su wai su ne malaman musulunci, taɓa su kuma shi ne taɓa malaman musulunci. Khalilu mai Muhtasar bai tsira ba, Alƙairawani bai tsira ba, Akhdari bai tsira ba, Ibnu Abi Zaid ai shine Qairawanin bai tsira ba, Ghazali bai tsira ba, Suyudi bai tsira ba, Sawi bai tsira ba, Dan Fodiyo bai tsira ba. Kowa sun gama cashe shi, sun gama surfe shi, amma tantire ana ɗan ya fita su, wani can ya ɗan ya fice, sai kaji suna balokokin ana zagin malamai, ana cin mutuncin malamai. Su wallahi ba za su yadda ba, mu wallahi ba za mu yadda ba. Wato na wani banza naku dukiya, mutuncin kowa arha, naku shine mai tsada.
Ɗan waɗata ku.
A satin nan na ji daga jagororin nasu, ya ma mutu, yana ta balokoko, an sawo shi a rediyo. Wai daidai da Mu sa littafin sunna ma mu karanta ma ya zama abin kushewa, abin aibatawa. Ana ta muzanta, ana ta gwalangwasa, ana gwadaran aibata karanta Bukhari, Muslim ɗin, Tirmidhi, Ibn Majah da malamanmu suke. Ana cewa ai ba karanta suke dan su ba, ba sa karanta sunna dan su bi ta, dan tabarruki suke karantawa. Su karatun sunnansu na tabarruki ne, ba na bin sunna ba ne. Tunda za su zo a cikin hadisin, hadisin zai ce musu kaza, za su ce to ga abin da hadisi ya ce, amma mu mazhaban mu kaza ta ce, muna nan akan mazhabar mu. Ka ji tantiri. Idza lam tastahi fasna ma shi ita. Ka ji fitsararre. Ita mazhabar akan me aka gine ta to?
Allah gafarta mana.
Wallahi wasu wani zubin in suka yi wani abin ba na son zagi, amma sai na ji kamar na zage su. Amma dai gara kar mu koyi zagin.
To su suna zaton
Mu tsaya a koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu bar su da shi su. Wai ga abin da hadisi ya ce, ga abin da mazhaba ta ce, sai mu ce mu ba ruwanmu da hadisin, mazhabar za mu bi. To mazhabar daga ina take?
Na'am.
Daga magana jari aka ɗauko mazhaba ko daga uwar gulma aka ɗauko mazhaba?
Ba ɗaya.
Daga ina aka ɗauko mazhaba?
Na'am.
Ko daga su aljannar duniya? Ana aka ciro mazhabar?
Wane mutum? Wane mutum?
Su waye masu mazhabar ne?
Malaman hadisi.
Ba Maliku ne, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad dan Hanbali? To su waye suka zo da hadisin?
Su ne.
Su za ka yi fitsara ka gaya wa hadisin?
Wane mutum?
Ahmad dan Hanbalin kake cewa za a ce ga hadisi, ba za a ba hadisi mazhaba? A wajen wa ka san hadisin kai in ba a wajen mai mazhabar ba? In ba a wajen ɗan Hanbali ba ka iya sanin sunna? In ba a wajen Maliku ba ka iya sanin sunna? To bayan da za a yi su zama alfirqatun najiya. Kuma hasali shi wannan hadisi na alfirqatun najiya ko iftiraqul umma, malamai da dama magabata sun yi kwankwashi a kansa. Da cikin manyan bajimai da suka yi kwankwashi akan wannan hadisi na alfirqatun najiya akwai al-Imam Abu Hamidin al-Ghazali. Shehu Ghazali ya kwankwashi hadisin. Akwai al-Imam Fakhruddin Razi, shi ma ya kwankwashi wannan hadisi na alfirqatun najiya. Kuma ko ba mu ɗauko na magabatan nan ba, mu miskinan mustad'afan, yanzu mu ɗauko hadisin mu ajiye shi a tsanake tsai mu karance shi. Yanzu wannan rabo-rabo rabe-rabe guda 73, wasu malamai daga ciki hadda namu sun yi iya ƙoƙarinsu sun kawo waɗannan guda 73 a iya buɗin da Allah ya musu. Amma magana ta gaskiya, in dai fira'u kake magana na musulunci, ka ce za ka sauke wannan hadisin mai zancen fira'u 73 akan fira'u na musulunci, kana da aiki. Saboda fira'u a musulunci ai sun wuce ɗaruruwa, sun wuce ɗaruruwa in ba su kai dubunnai ba. Matsala ta farko ma dai tukuna, matsalar iyakance adadin da 73, wannan tahdidin adadin shi kansa matsala ce mai zaman kanta. Suwa za ka fitar Ka rairaye daga cikin firaqun dan 73 ta tabbata gare ka, su waɗanda ka fitar baka shigo da su, dan me za ka fitar da su? Su kuma waɗanda ka shigar, dan me ka shigar da su? Abu na farko kenan. Sannan ita alfirqatun najiya ƙwaya ɗaya rak ita ce tsiratacciya. To yaushe za mu iya samun wannan ƙwaya ɗayar ne? Saboda kowa bugun ƙirji yake yana cewa shi ba shi ne wannan alfirqatun najiya ɗin. Da haka kenan wata fa'ida ma aka fa'idantu da ita daga hadisin? Za ka iya bani darasin da ka riƙa daga cikin hadisin? Kai ka ce kai ne alfirƙatun najiya, ni na ce ni ne, shi ya ce shi ne, wani ma ya ce shi ne. To waye a cikin namu? Ko me kuma za ka ɗauko? In ka ɗauko aljama'a zai ce eh ni ne jama'ar. In ka ɗauko asawadul azamu zai ce eh ni ne asawadul azamu. In ka ɗauko ma ana alaihi wa ashabi zai ce eh ni ne ma ana alaihi wa ashabi ɗin. To me gari yawa yake?
Kenan guda ɗaya ce. Kenan guda ɗaya ce firka.
Ita wa?
Firkatu ɗin ta zama guda ɗaya tunda kowa Kowa yana da awarta wacce annabi yake kai da wacce kowa yake da'awa.
Ita wacce? A'a, kai kuma ka yi istintaji sai ka fidda natijar ba daidai ba. Sai ka ce ba ɗaya ba ce kenan, amma ba za ka ce kenan guda ɗaya ce ba. Ya za ka ce min wancan ya ce, wancan ya ce, wancan ya ce, kuma a ƙarshe ka fitar mana da natija ka ce ashe guda ɗaya ce? A sai dai ka ce ashe ba guda ɗaya ba ce. Wannan shine natijar magana. Eh? To kaji. To ga ɗan uwanka shi yayi nasa istintajin. Ashe alfirqatun najiyan 73 ce. Saboda duk cikin in ma ka ce 73 ce, to duk cikin 73 nan fa kowace a wajenta ita ce wannan ƙwaya ɗayar. A duk wannan 73 kowace kuma za ta kawo maka irin nata hujjojin. Mafi rauni shi ne ce muku kowa zai iya zama alfirqatun najiya in ban da su. In ban da su, saboda su abin da zai hana su shiga cikin alfirqatun najiya ba sai da yanda za su yi da shi. Wannan hadisin na Zulhuwaisira ban ga yanda dan wahabiya zai iya ya fice shi gabaran kansa ba. Mu'jiza ce ta sayyidina Rasulullah. Sifofin da ya gama sifance su daga sama har ƙas, bayan da za a yi dan wahabiya su fice daga dankar wannan hadisi. Wannan aya fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, shi ma ban ga ta inda za su subuce daga damkar wannan aya ba.
Na ji wani malami daga malamansu da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce ai da khawarij ake.
Madalla, ai khawarijin akwai na jiya akwai na yau. Akwai na jiya akwai na yau. Da aka hadisi yana magana da khawariju na jiya da khawariju na yau. Su kuma su ne khawarijin na yau. Kuma sai ka gaya masa hadisin ai yana da riwayoyi. Akwai riwaya da ta zo cewa ba lokaci guda za a yi su siyayen su su gama shi kenan sun wuce ba. Akwai hadisin da ya wannan fallasar. Riwayar da ta yi wannan fallasar ta ce a hawarijin zamani zamani ne za su dinga bulluwa, har ma'aikin Allah ya ce ɗa'ifa ta ƙarshe ta hawarij za ta bayyana ne tare da dujal.